الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لعباده مواسم الخيرات وفتح لهم فيها أبواب القربات، واختار من أيامه وشهوره وسنواته أفضل الأوقات. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأصلي وأسلم على رسوله ونبيه محمد أفضل من صام وقام وتصدق وجاد بما وهبه رب البريات، وعلى آله وأصحابه أولي الفضائل والدرجات. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه، وراقبوه مراقبة من يعلم أن ربه يسمعه ويراه. عباد الله، إن الله تعالى اختار شهر رمضان بمزيد من فرص التقرب إليه، ومن أعظم ما يحض العبد على حسن القيام بالعبادة. وعد الله تعالى لعباده مضاعفة الثواب والأجر على الحسنات. وإن مما حثنا عليه رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم في هذا الموسم العظيم مجموعة من أعمال البر، نتناول بعضها بشيء من التفصيل. من تلكم الأعمال عباد الله ما يلي: أولا، الإكثار من الصدقة، فعلى الصائم أن ينتهز فرصة مضاعفة أجور الأعمال للتصدق على الفقراء والمحتاجين. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. رواه الترمذي. وأفضل الصدقة صدقة المقل. قيل: يا رسول الله، أي الصدقة أفضل؟ قال: جهد المقل، وابدأ بمن تعول. رواه أبو داود وابن خزيمة والحاكم. ومنها الحرص على صدقة السر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء، وصدقة السر تطفئ غضب الرب، وصلة الرحم تزيد في العمر. ومن أعمال البر بر الوالدين وطاعتهما، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كلاهما ثم لم يدخل الجنة. رواه مسلم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ya al'ummar musulmi, ina kiran mu da ni kaina mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, kuma mu bi dokokinsa. Ya bayin Allah, mu sani cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi watan Ramadan da ƙarin dama ta kusantar Ubangiji da kuma bauta gare shi. Kuma daga cikin mafi girman abubuwan da ya kwaɗaitar da bayansa a kai akan su kyautata tsayuwa da ibada a ciki shine kasancewar a wannan wata Allah ya yi alkawarin riɓanya lada da ninka shi akan dukkan abin da mutum ya aikata na kirki. Lalle kuma yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da shi, ya kwaɗaitar da mu akai a wannan zamani da muke ciki, wato na watan Ramadan, akwai wasu nau'o'i na ibada da ayyukan alheri waɗanda za mu tattauna a yau a kansu, kowanne da dalilinsa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan manyan ayyuka, yawaita yin sadaka yana daga cikin manyan ayyuka. Mutum ya yawaita sadaka a wannan wata na Ramadan, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ake ba mu labari, daga cikin sahabbai suna ba mu labarin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin kyautar da yake yi a watan Ramadan baya yin ta a wani zamani wanda ba Ramadan ba. Wato har sukan kwatanta shi da cewa Iska da muke shaƙa da Allah yake koro mana, ko wadda take barbarar gajimarai a samu ruwa, to ko ita bata fi shi kyauta ba a wannan wata na Ramadan, saboda irin ba da alheri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Don haka mu yawaita sadaka, ya ku bayin Allah. Ba wajibi ko kuma lalle ne yana da muhimmanci akan mai azumi ya amfani da wannan dama ta ruɓanya ladan ayyuka, ya yi sadaka ga faƙirai da mabukata, wanda kuma ga su nan Allah ya yi yawa da su, banda masu tashi a masallatai su yi roƙo, banda waɗanda ba za su iya roƙon ba, wanda Allah Maɗaukaki ne ya san iya yawansu. Mabukata dai suna nan a kewaye da mu a ko'ina. To akwai buƙatar a wannan wata mai alfarma kowa ya daure ya fidda sadaka ta kowane irin abu da Allah Maɗaukaki ya hore masa na daga abin da mabuƙaci ke buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: as-sadaqatu tutfi'u al-khati'a. Ita sadaka tana buce zunubi, ma'ana tana kashe zunubi. In kana da zunubi kuma kana ba da sadaka, to sadakan nan tana zuwa ta hau kan zunubin nan ta dumurmushe shi kuma ta rushe shi, a kau da shi, a kaɗe shi. Yace kama yutfi'ul ma'u annar, kamar yadda ruwa ke zuwa ya buce wuta ya kashe ta, to haka a sadaka take kashe zunubin da bawan Allah yake aikatawa. Allah gafarta mana zunubanmu. Mafi kyawun sadaka da bawan Allah zai yi a wannan wata ita ce sadaka ta almuqil. Kada wani ya ji an ce a ba da sadaka sai ce to ai shi ba shi da shi, dan abin da yake da shi ma ba zai isa gidansa ba. A'a, wata rana an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce: ya Rasulullah, wai a cikin sadaka wacce ce tafi muhimmanci, wacce ce tafi lada? Qala, sai ya ce: juhdul muqilli, ƙoƙarin wanda ba shi da shi, wanda ke da ɗan abu kaɗan, wanda Allah ya hore masa ɗan kaɗan, to a cikin wannan ɗan kaɗan ɗin da aka hore masa ya ɗauka ya raba shi, ko ya ɗauki ɗan hinken nan ya baiwa wani shi ma ya ji daɗin rayuwa domin ya samu abin da ba shi da shi. To wannan shi ne mafi muhimmanci. Amma kuma sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: wabda biman ta'ul. A wajen sadakar ka fara da wanda kake ɗaukar nauyinsa, ka fara da iyalinka. Ma'ana ba a son iyalinka suna da tsananin buƙata kuma ka fita ka yi a waje, bayan kuwa iyalinka na tsananin buƙata. Babban abin da bawan Allah zai yi shine kula da iyalinsa da kiyaye su da kuma tsare musu mutunci. In akwai buƙata to lalle a ba su, ɗan kaɗan ɗin kuma da ya rage to a ɗauka a baiwa waɗanda suke da buƙata daga waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama abin da ya tarbiyyantar da mu kenan. Daga cikin kuma waɗannan abubuwa har yanzu, ba da sadaka a sirri. In za a ba da ita to a bayar a ɓoye, ba bayarwa za ka yi ko ka zo kana ba da labari, ko kuma sai ka bari jama'a sun taru sai ka ce to ni ma a ce na ba da kaza. Wannan ana tsoron riya. Idan kuma mutum ya riya, to ko lada komai kankanta safa ba zai samu ba, domin Allah yana ba da lada ne akan da abin da aka yi domin sa. A wani hadisi, duk da mursal ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an dangana yana cewa: sana'ul ma'rufi taqi masari as-su. Ayyukan alheri da mutum zai aikata suna hana shi mummunar mutuwa. Duk mutumin da yake son ya mutuwa kyakkyawa, wato ya cika da alheri, ya cika da imani, ya cika da la ilaha illallah, kuma mutuwar ta zo masa ba ta tada hankali ba, cikin natsuwa, a zahiri masa rai cikin kwanciyar hankali, to ya riƙa aikata alheri yana taimakawa mutane. Duk mutumin da baya kyautatawa mutane, akwai tsoron kenan ashe irin wannan mummunar mutuwa ta same shi. Allah ya tsare mu. Kuma sannan ya ce wa sadaqatu sirri, sadaqar da ake yin ta a ɓoye a cikin sirri, tutfi'u ghadabar rabbi, tana kawar da fushin Ubangiji, tana hana fushin Allah ya hau kanka idan kana taimakawa bayan Allah kuma kana yin sadakarka a cikin sirri. Sannan kuma sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce sadar da zumunci shi kuma yana sa a ƙara wa mutum kwanaki. In Allah ya kaddara maka za ka yi shekaru kaza, to saboda sadar da zumuncinka sai Allah ya sa a ƙara maka kaza, ya umarci mala'iku su ƙara maka kwanaki. Yana daga cikin ayyukan alheri a wannan wata da ya kamata a mai da hankali a kansu, da'a ga iyaye da kyautata musu. Duk mutumin da ya zauna tare da iyayensa sannan kuma har suka girma suka rasu suka bar shi ba tare da suna jin daɗin zama da shi ba, aka rabu ba rabuwa ta alheri ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an ji shi yana cewa: tir da shi, tir da shi, tir da shi. Sai aka tambaye shi waye, sai ce duk mutumin da ya rayu Da iyayensa, iyayen sun girma, ɗaya daga cikinsu ko uwa ko uba, ko kuma uwar ita kaɗai ko uban shi kaɗai, sannan kuma ya zama cewa ba su zama sababin ya shiga aljanna ba. In dai ka zauna da iyaye, iyayenka ba su zama sababin da ka shiga aljanna ba, to in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tir da mutum kuma babu albarka a rayuwarsa. Babu lokacin da ya cancanta bawan Allah ya kyautata ma iyayensa irin wannan hali. Akwai wani uban yana asibiti, wani ka kai masa ziyara ma wani baya iyawa, sai dai ɗan lokaci kaɗan ya ɗan abinci, a ɗan sai lemo a hanya, sai a je a ajiye, nan da nan a dawo. Wai shi yana da aiki, ba zai iya ma zama ba, ba zai iya zama gun mahaifinsa a asibiti ba, shi ya girma, sai dai a samu ƙananan ƴaƴa, in ba shi da ƙanne kuma sai a je a ɗauko wani dattijo daga ƙauye a ce shi zai zauna a gunsa. Kai ba za ka iya zama ba saboda kai babban mutum ne. Wannan kai wa kanka hasarar lada mai yawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu. Daga cikin kuma waɗannan ayyuka da ya kamata a mai da hankali a kansu, addu'a lil walidai, mutum ya yawaita wa iyayensa addu'ar alheri, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa innar rajula la turfa'u darajatuhu fil jannati. Mutum a aljanna wata ran sai ga an ce a fito da shi daga wani gida na aljanna da yake ƙasa, sai a sake yin sama da shi, a kai shi wani gidan da ya kai shi daraja. Mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zaman mu a aljanna, insha Allah muna fata dukkan mu nan mu zama ɗan aljanna. To zama a aljanna mataki mataki ne, gwargwadon aikin kirkin ka gwargwadon hawa saman ka, a inda ake bambanci kenan. Haka nan wajen tsallake siraɗi, shi ma aiki ne ke sa a bambance. In Allah ya yi maka rahama za ka tsallake, ya yi maka rahama za ka shiga aljanna. To fifikon da za a nuna tsakaninka da wani gwargwadon aiki ne, ba gwargwadon nasaba ko alaƙarka da wani ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ɗauke wani daga mataki na ƙasa a aljanna a kai shi mataki na sama. Fa yaqulu, sai ya tambaya ya ce, anna hada, wannan kuma abin da ya same ni yanzu ta ina ya zo mini, ya abin ya faru haka, ban gane ba. Fa yuqalu, sai a ce da shi, istighfaru waladika laka, ɗanka ne a duniya yake taimaka istighfari, shine abin ya zama ka sababi har aka ɗaga ka a matakinka a aljanna. Wannan al-Imamu Ahmad ya rawaito wannan, Malam Albani ya ce isnadin sa hasan ne. Daga cikin kuma har yanzu ayyukan da ya kamata mu yawaita su a wannan wata, domin kaka'a muka shigo ta aikin alheri, shine albirru bil khalati wal khal. Idan Allah ya hore maka inna tana da rai, gwaggo tana da rai, ko kawunka yana da rai, ko baffanka yana da rai, to waɗannan ɓangarori guda huɗu ko kuma kowanne ɗaya Allah ya sa yake da rai, to kai musu ɗa'a irin ɗa'ar da kake ma iyayenka. Wanda iyayen suka rasu ya zama akwai irin wannan, to wajibinsa ya mai da hankali wajen kulawa da su wanda Allah maɗauki ya bari, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa alkhalatu bi manzilatil ummi, ita inna wato ƴar uwar uwa to kamar uwa take, in ba uwa to ita ce uwa. Don haka yadda kake wa mahaifiyarka, in ta rasu akwai ƙanwarta ko yayarta, to wajibinka ka mai da hankali wajen samun lada ta hanyar ta wajen kyautata mata. Daga cikin kuma waɗannan manyan ayyuka da ake buƙata a wannan wata mu yawaita su shine tibul kalam, magana mai kyau. Kada ya zama bakinka kullum alfasha, a shari'a a danƙwala ta nan, a jefa a can, a yi giba da wannan, a zagi wannan, a ci mutuncin wannan, a yi wancan ƙazafi. Wannan baya cikin abin da ya dace mai azumi ya aikata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku tsare kanku daga shiga wuta ko da da tsagin dabino ne. Dabino kake da shi, tsaga shi gida biyu, ka bai wa ɗan uwanka wanda ba shi da wannan tsagin dabinon, shi ma ya ci. Sai ce fa in lam tajidu fa bi kalimatin tayyiba, idan ba ku samu dabinon ma ba za ku bayar sadaka ba, to ku samu sadaka ta hanyar kalma mai kyau. Dan me ba za a ji kalma mai kyau a bakinka ba? Assalamu alaikum malam, barka dai. Ka saki fuska, kowa ya ganka ya ji daɗi. Ba an ganka a ɗaura fuska ko kai ka ɗaura fuska ka zama abusan ƙanƙarera, babu abin sha'awa daga an ganka, kowa yana ƙoƙarin ya kauce ya ganka. Wannan ba abin alheri ba ne, musamman kuma a watan Ramadan. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Ya ku bayan Allah, daga cikin manya-manyan abubuwan kusanci a wannan wata da kuma wani ma wata wanda ba shi ba, musamman dai a wannan wata, akwai buƙatar biyan buƙatun bayan Allah. Mutum ya ɗawainiya wajen taimakawa bayan Allah. Wani yana da wani abu da yake buƙata a taimaka masa a kai, ka ji labari, je ka warware masa.
Yana da ɗan uwa a asibiti, ba abin da za a sai magani, je ka taimaka. Ba sai an zo an roƙe ka ba. Ka ji buƙatar wani, gidansa ne ya faɗi, an yi ruwan sama, a je a taimaka masa. Ɗansa ne ya kasa biyan kuɗin makaranta, a taimaka masa. Irin waɗannan buƙatu suna nan a tsakaninmu da yawa. Ballantana ma a ce ga wani azumi ake, ba shi da abin da zai suhur, ba shi da abin da zai buɗe baki, yawo yake a titi yana fatan wane ne zai gayyace shi gidansa ya ci abinci ko a ɗauko a bashi. Waɗannan abubuwa ƙofofi ne na alheri, Allah ya buɗe mana su a wannan wata, mu yi amfani da su mu taimaka wa junanmu. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa al-muslimu akhul muslimi, shi musulmi ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntarsa, wala yuslimuhu, baya sallama shi a cutar da shi. Kana da damar ka tsare shi, to kar ka miƙa shi a cuce shi. Wa man kana fi hajati akhihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ke cikin sa'ayi da ɗawainiya da ƙoƙarin taimakon ɗan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, to shi ma Allah zai zama da'iman yana cikin buƙatarsa. Ma'ana in kana cikin buƙata, yadda kake taimaka wani haka Allah zai taimaka maka. Waye baya so Allah ya share masa hawaye? Kowa daga cikin mu yana son in ya shiga kuncin hali, abin aljihunsa ne ya ƙare, hankali ya tashi, babu na cefa ne, ba abin da za a so, ɗa ne a asibiti ba lafiya, uba ne a asibiti, mata ce ba lafiya, auren aka rasa, da makamantan irin waɗannan abubuwa. Kowa yana son a samu mai share masa hawaye. To duk mai share wani hawaye, shi kuma Allah ba zai bar shi a cikin wahala ba. Wannan abu ne mujarrabi da malamai sun faɗe shi daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka fahimci waɗannan irin manyan darussa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yake cewa wa man farraja an muslimin kurbatan, duk mutumin da ya yaye ma wani musulmi wata damuwa, farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. To saboda wannan abin da ya yaye ma wani na bala'i da tashin hankali, shi kuma Allah zai yaye masa bala'i na ran tashin kiyama. Ka duba fa ka gani, kai a duniya kai kila ma abin da ka bayar kimarsa ba mai yawa ba ce, amma saboda niyyarka da Allah Maɗaukaki ya lura da ita, ran tashin alƙiyama bala'in tsayuwa a gaban Allah, ran tashin alƙiyama bala'in hisabi, bala'in wuta, bala'in siratsi, duk waɗannan abubuwa da bala'in tambayoyin da za a yi maka, sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya su masu sauƙi a kanka. Saboda me? Saboda kai ne taimakawa wasu ne. Kar ka sai bani da shi, gwargwadon abin da Allah ya baka ka taimaka. Daga cikin kuma waɗannan abubuwa har yanzu, ziyaratul marda, a riƙa kai wa marasa lafiya ziyara. Akwai wasu bayan Allah a wasu garuruwa sukan yi wata ƙungiya, 'yan unguwa kaza su je asibiti a ranar, kowa ya ɗan kawo wani ₦100, wani ₦200, wani haka, a sayi lemo da ayaba, ko a je a mimmiƙa wa marasa lafiya nan a asibiti, a ajiye wannan 200, wannan 300 don su ƙara na sayan magani. Addu'ar da waɗannan bayan Allah za su yi maka baka san inda za ta kai ba. Don haka a daina wasa a wannan watan da ake riɓanya mana ayyuka, mu yawaita irin waɗannan ayyuka, insha Allah za mu ga alherin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ada mariban, duk mutumin da ya je ya gaida mara lafiya, lam yazal fi khirfatil janna, ba zai gushe ba yana tsinkar ɗan icen aljanna. Muddin kana zuwa ka kai ziyarar mara lafiya, ka je ka gaishe shi, to kamar kana cikin da'iman kana ɗauko ɗan ice ne a aljanna, kana tsinkowa kana ci, ma'ana dai za ka samu aljanna. Allah ba mu aljanna baki ɗaya. Har aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, aka ce ya Rasulullah, menene khirfatul janna? Sai ce junaha ko janaha, abinda ake tsinkowa a ci daga cikin wato abubuwan da Allah madauki ya aje aljanna. Silatul arhami, sadar da zumunci, ɗan uwanka na jini a riƙa kula da su. Wani ɗan uwansa suna can a wani gari, shi yana aiki a wani gari, ba ruwansa, ko ya buga waya ma ya ce ya kuke, ina kwana, ina gajiya, me ake buƙata? Ko da ba za ka taimaka musu da wani abin hannu ba, to kai wayan nan ko ka taka da ƙafa ka je, in ba za ka iya ba kai waya ko ka aika saƙon sati sati, ina fata kuna nan lafiya. Wannan sadar da zumunci yana cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke so, kuma sannan zai saka wa mutum sakamako wanda ake rubanya shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa arrahimu mu'allaqatun bil arsh, shi zumunci yana zuwa ya rataye da jikin al'arshi. Ta ƙulu tana cewa ko yana cewa man wasalani wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da ni haka Allah zai sanya zumuncin ya zama an mai da shi kamar wani abu.
Kamar da Allah maɗauki ke mai da mutuwa kamar rago a zo a yanka ta, to haka zai mai da kuma bawan Allah aikin da ya aikata a mai da shi kamar wani mutumin kirki ya zo ya gaishe shi da farin kaya. To haka nan kuma sadar da zumunci sai Allah ya sanya shi ya fita a matsayin wani abu da za a iya gani a gan shi a taɓa. To sai sadar da zumunci ya makale a jikin al'arshin Allah, yana cewa man wasalani wasalahu Allah, duk wanda ya sadar da ni Allah zai sadar da shi, wa man qata'ani qata'ahu Allah, duk wanda ya yanke ni, ma'ana ya yanke zumunci, ba ruwansa da ƴan uwansa na jini, to shi ma Allah zai yanke shi, ba ruwansa da shi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Daga cikin abubuwan har yanzu, idkhalus sururi alal muslim, ka shigar da farin ciki a zuciyar wani musulmi, ko baka ba shi komai ba, kawai ya ganka yi farin ciki, ka samu lada, saboda baka murtuke masa fuska ba, ko kai masa sallama, ko kuma dai kai wani abu da zai ji daɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa min afdalil a'mali, daga cikin mafi yawan mafi kyan ayyuka, idkhalus sururi ala mu'mini, shigar da farin ciki ga mu'mini. Kowanne irin farin ciki kai ƙoƙari ka zama kai ne sababin ya samu farin ciki, kai ko bushara ce ka kawo masa, an masa wani abu na alheri, ya zama kai ne ka fara gaya masa, ka shigar da masa alheri, to wannan alherin za ka samu lada a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa taqdi anhu dainan, ko ka je ka biya masa bashi, taqdi lahu hajatan, tunaffisu lahu kurba, ko ka je ka biya masa wata buƙata, ko ka yaye masa wani bakin ciki. Yanzu mutane nawa ne suke da bashi a cikin su? Bal ka ce kamar ka ce babu wanda ba bashi a kansa, sai wanda Allah madauki ya tsare. To a ce ka ji bashin wani ba tare da ya sani ba, ka je ka biya masa, wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wata rana Abdullahi ibn Mubarak ya ji labarin wani saurayi ana bin sa bashi, bashin ya yi masa yawa har an ɗaure shi, har an ɗaure shi yana kurkuku. Shine wata rana Abdullahi ibn Mubarak ya je ziyara wannan kurkuku. Ashe kafin ya zo ya biya wannan bashin da ke kan wannan bawan Allah. Sai ya zo yake bashi labari cewa ai ka fito, an je an yi hukunci, an biya bashin da ke kanka, ka fito. Ya tambaye shi waye, sai ya gaya masa shi ne yake wani bawan Allah ne. Alhali ku shine wannan abu. Ya zo ya ce rayuwarsa kuwa ba zai daina wannan bawan Allah addu'a ba da alheri da kuma wato ilimi mai amfani. Kuma Abdullahi ibn Mubarak, in ana zancen manyan malamai, yana cikin waɗanda ake ambata. Ya ku bawan Allah, in muka ci gaba da wannan maganganu a kansu suna da yawa, a lokaci zai cika, ba za mu iya ƙurewa ba. Amma daga cikinsu na kusa da ƙarshe, at-taysir al-mu'sir, duk mutumin da ke wani kunci a yassare masa, a sauƙaƙe masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man yassara ala mu'sirin, duk mutumin da ya sauƙaƙe wani wanda ke cikin takura, yake cikin kunci, yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito wannan. Duk mutumin da ya sauƙaƙe ma wani da yake cikin kunci, to shi ma Allah zai sauƙaƙe masa a nan duniya da lahira. Ina kiran da muke ta yi kwanaki, ‘yan kasuwa a taimaka a yi haƙuri da riba ƙarama, Allah zai sa albarka a cikin kasuwanci. A sauƙaƙawa ƙuncin da mutane suka shiga, ƙuncin abin da za a sa a baki a buɗe baki da shi. Dankali ya zama wani tashin hankali, ya fi ƙarfin wanda ya saba masayansa, balantai abubuwan can kwai, doya da makamantan waɗannan man gyaɗa da ake amfani da shi, komai ya tsawwala ya tashi. Kuma akwai damar da ko da ka saro da tsada, in kai haƙuri ka sa wani abu kaɗan sunansa da riba ka ci, kuma don kai niyyar yassare wa mutane, ba za ka ga irin ko za ka yi mamakin irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala kai ma zai yassare ma, ya buɗaɗa maka, ka zama babban attajiri, a yi alfahari da kai, a ga amfanin ka a cikin al'umma. Wannan saboda me? Saboda tausayin da Allah Maɗaukaki ya sanya maka a cikin zuciyarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. A kusa da ƙarshe in ƙarasa wani, ashafaqatu ala du'afa, tausayin masu rauni. A wannan watan ana son mutum ya yawaita tausayi ga masu rauni. Masu rauni ga su nan ko ina, ba ka buƙatar bincike. Marayu ga su nan, hatsarin mota da ake yawan mazan da suke mutuwa ana barin mata, tashin hankula iri-iri a wurare, ana mutuwa a bar mata da 'ya'ya. Wani namijin shi kaɗai ke kula da iyalinsa, 'ya'yansa 20, matansa huɗu. Allah maɗauki ya ɗauke shi lokaci guda, ba su san yadda za su yi ba. Waɗannan irin mabukatan a riƙa tausaya musu, a riƙa lura da kuma taimakon su, a yi bincike ina suke, a tsara wani abu da za a riƙa zuwa a kai musu. Allah subhanahu wa ta'ala na son wannan, kuma duk mai yin wannan Allah zai ji kansa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Arrahimuna yarhamuhumur Rahman." Masu jin kai su ma Allah zai ji kansu. Irhamu man fil ardi, ku ji kan waɗanda suke bayan ƙasa. In kun yi haka, yarhamkum man fis sama'i, wanda ke sama shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma zai ji kanku. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya ji kanmu baki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu dace a wannan wata da ayyukan alheri. Waɗannan abubuwa da muka lissafo, Allah ka sa mu masu faɗa, mu ne farko a sahun gaba wajen aikata su. Allah ka taimake mu akan da'a gare ka, da'a ga manzonka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauƙaƙe wa waɗanda suke cikin kunci daga cikin mu. Allah ka sauƙaƙe wa musulmi da suke cikin kunci a ko ina suke a duniya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmi. Allah ka ba mu haɗin kai da son junanmu. Allah ka ɗora mu akan turba, turba ta daidai, turbar da kai da ita, turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa kanmu da mu da shugabanninmu, ka sa wato abin da ka sa tausayi a zuciyarsu, ka sa adalci a zuciyarsu, ka ba su damar yin abin da za ka yadda da su a sababinsa. Allah ka haɗa zukatanmu da su akan biyayya ga manzonka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sa mu wannan watan, wato azumin wannan wata, mu yi shi lafiya, mu kare lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ka ƙara albarka a wannan jiha tamu da mu da shugabanninmu kuma. Ya Allah, ka taimake mu akan da'a gare ka. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.